In na shiga matsala, babu wani malami da yake fitowa ya magana a fili ya kare ni, ya bani taimako kamar shehi. Wannan abu ne wanda kowa ya sani. Kuma lokacin da Allah ya ƙaddara abubuwa suka samu da ni, a kullum na buga shehi waya, abin da yake fara cewa: "Innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad." Saboda haka kullum ina cewa hatta komawa ta Kano addu'a shehi ce tana ciki. Wannan daga janibin alaƙa ta ɗan adam. Alaƙa ta ruhi, hakika na karɓi ɗariƙa wajen kakana, na karɓe ta wajen Shehu Tijjani Inyas, Allah ya gafarta musu. Amma tarbiyya, ga mai sunan Ciroma yana shaida, tarbiyya ta a hannun Shehu Dahiru Usman Bauchi ne. Kuma ban karɓi tarbiyya a wajen kakana ba, ban karɓi tarbiyya a wajen wani malamin Tijjaniya ba, sai a hannun Shehu Dahiru Usman Bauchi. Saboda haka shehi uba ne, kaka ne, murabbi ne, masoyi ne. Kuma har ina ƙara godewa ƙanina, ɗan uwana mai sunan Ciroma, a ko da yaushe yake tare da shehi. Kafin jiki ya nauyi zai buga min waya, ya haɗa ni da shehi, na gaida shehi, shehi ya min addu'a. Har kwanan nan kafin na tafiyan nan, Allah ne ya ƙaddara ba za mu yi magana ba. Ya kira, bana kusa da waya, sanda na same shi ya ce da muna tare da shehi, na so ku gaisa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan tarihin yana da muhimmanci saboda mutumin da ya so kakanka, ya so mahaifinka, ya so ka, kai ba za ka ƙi shi ko ka ƙi abin da ya haifa ba. Saboda haka dukkaninku a wajena ‘yan uwa ne. Kamar yadda na gaya wa wata daga cikin ‘yar uwanmu da ne mata waya, ne mata ta'aziyya, tana kuka. Na ce ko gidan malamai ne, kun fi mu sani. Kowa yana da lokacinsa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane wanne ne ya fi alkhairi? Ya ce man tala umuruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. Aka ce wanne ne kuma ya fi sharri? Ya ce man tala umuruhu wa khabutha amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya yi muni. Allah ya raya bawansa shekara 101. A shekarun nan ba abin da yake yi banda tilawar Ƙur'ani da tafsiri da istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hidimar al'umma. Na ce idan ba mu gode wa Allah ba, mai za mu yi? Saboda babu wanda zai dawwama a duniya. Da za a dawwama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tafi ba. Amma a duba rayuwarsa, a duba zahirin abin da ya zo na shaida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, Sai dai mu gode wa Allah, mu roƙi Allah, Allah ya sa mu ma mu kwatanta irin nasa, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Duk abubuwan da ya yi na alkhairi, Allah ya bashi ladansu. Kusakuransa, ɗan adam baya rabuwa da kuskure, Allah ya yafe masa. Allah ya sa yanzu yana tare da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan tamu ta zo, Allah ya haɗa mu tare da shi. Ina ganin da izinin shi Khalifa Shehu Ibrahim, tunda mun zo da shugaban Majalisar Shura, Khalifa Sani Shehu Mai Hula, za a ba shi dama ya yi jawabi kafin Khalifa ya yi jawabinsa. Muna tabbatar muku da cewa muna da kyakkyawan niyyar ci gaba da wannan zumunci, kuma muna fata yadda shehi ya yi zumunci da Sarki Alhaji, ya yi da Halifa, ya yi da Ciroma, ya yi da ni, kada Allah ya kawo abin da zai sa zumuncin nan ya ƙare a kanmu, kuma Allah ya sa ya ɗore har zuwa ‘ya'ya da jikoki. Allah ya gafarta wa shehi. Waɗanda suka yi wannan hidima da mai sunan Ciroma yake faɗa, da waɗanda ya ambata da wanda bai ambata ba, Allah ya ba su lada. Muna godiya ga gwamnatin jihar Bauchi da gwamna da mataimakinsa. Tun daga can mun ga ko taron da aka yi ranar jana'iza, al'ummar Bauchi da suka bi waɗannan baƙi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan gari da duk sauran garuruwan musulunci, Allah ya tsare, Allah ya kare mu. Fitintunu da suke damu mu a ƙasa, Allah ya mana maganin su. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Muna godiya, Ramsul Kyari.